To jama'a, assalamu alaikum. Barkanku da kasancewa tare da mu. Sannan kuma barkanku da kasancewa tare da mu a tasha mai albarka. Tarƙashi. Sabuwar motar da aka ba wa Aisha Humaira ba kuma ne yasa aka ba Aisha Humaira ba face sabuwar waƙar da angonta ya mata, wato mai gidanta Dauda Kahutu Rarara. Bisa yadda wani hamshaƙi mai kuɗi wanda aka kira shi da Zanna, abokin Dauda Kahutu Rarara, ya danƙa mata wannan mota sabuwa. Ko me dalilin waƙar, wannan waƙar wace irin waƙa ce har ta masa daɗi ya rasa kyautar da zai bayar sai kyautar mota? Ku biyo mu a cikin bidiyon nan ku ji yadda Dauda Kahutu Rarara ya nuna farin cikinsa ga Ubangijin da ya halicce shi, ya halicci Aisha Humaira, saboda ya ce aurenta alkhairi ne a gurinsa. Dauda Kahutu Rarara ya nuna farin cikinsa bisa yadda wannan wanda aka fi saninsa da Zanna, wanda yake zaune a Maiduguri, ya ba wa matar tasa sabuwar mota. Hakan ne ya sa ya ce tabbas shi ma ya shiga tarihin da har abada ba zai iya mantawa da shi ba. Don jin daɗin waƙar, ku tsaya ku ɗan saurari wani ɗan baiti kaɗan da Dauda Kahutu Rarara ya saka, amma bai iya sakin waƙar gabaki ɗaya ba, sai ya ce a yi haƙuri a ɗan dakace shi, so yake idan ya fara sakinta a duniya tukunna sai ya fara sakinta a cikin YouTube. To mai saurare, idan yanzu kuka shigo tasha mai albarka, ku ci gaba da yi mana subscribing, kana ku danna mana alamar ƙararrawa da zarar mun ɗora, domin tashar Arewa Blog TV ta ku ci. Dauda Kahutu Rarara ya nuna farin cikinsa bisa yadda aka gwangwaje amaryarsa da mota BMW kimanin naira miliyan 18. Hakan ne ya sa ya ce tabbas gaskiya auren Aisha Humaira alkhairi ne gare su, kuma alkhairi ne dawwamamme a aurensa da Aisha Humaira. Ku tsaya ku ji wasu abubuwa da Aisha Humaira ta fito ta faɗa wa angon nata, wato kuma mai gidan nata, wato Dauda Kahutu Rarara. Amma kan ku ji abin da suka fito daga bakinta, ga ɗan baitin waƙar za mu saka muku shi a yanzu. Ku shiga ku ji. Ya so ya saki full waƙar tare da audio nata, amma ga wasu dalilan da ya sa bai iya sakin waƙar baki ɗayan nata ba. Wannan dalilin ne ya sa ya ce masoya da masu kallata da masu saurare su ƙara haƙuri kuma su ƙara gyara zama, saboda za mu saka muku full bidiyon waƙar insha Allah. Aisha Humaira ta ce tabbas har da goyon bayanta a bisa kar a saki waƙar, saboda in aka saki waƙar gabaki ɗayanta na iya jawo fitintunu a shafukan sada zumunta da mutane al'umma daban-daban. Ba a yi waƙa ba ma suna ƙiyayya, balantana kuma ce an yi waƙa sabuwa kuma har an sake ta a cikin tashar Arewa Blog TV. Wannan dalilin ne ya sa Dauda Kahutu Rarara ya ce su ɗan ƙara haƙuri kuma su ɗan dakaci al'umma, sannan kuma lokaci ya yi komawa ya zai magana sirri magana, amma dole sai an saki full bidiyon waƙar gabaki ɗayan nata. Wani abin farin ciki da Aisha Humaira ta faɗa wa mijin nata, wato Dauda Kahutu Rarara, ta ce dama a duniya akwai namiji mai irin halayyarsa, sannan akwai namiji mai tausayi irin na Dauda Kahutu Rarara, in ji Aisha Humaira kenan. Ta ce tunda take rayuwa a duniya kuma take rayuwa da mutane daban-daban, ta ce ba ta taɓa ganin mutumin da abin duniya bai rufe masa ido ba, sannan kuma abin duniya bai ɗauke shi a bakin komai ba irin Dauda Kahutu Rarara. Hakan ne ya sa ta ce tabbas gaskiya ita dai ta gama dacen mijin aure.